Juma'a. A tunaninku wannan hukuncin yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Amma sai dai muna bin gwamnatin Kano bashi guda ɗaya. Da muna waya da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, ya ce to da Allah da muka fara magana, ya ce bari ya kira Sheikh Abdul Wahab Kano. Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ce yana ganin matakin da gwamnati ya kamata ta ɗauka da ba wannan matakin ta ɗauka ba. Amma muka ce har yanzu ba a makara ba, ba makara ba. Da ba wannan mataki ya kamata a ɗauka ba, amma mu a wajen ba a makara ba. An fahimta? Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Lokacin da ina ga ko Zakzaky ne a ƙasan nan da ya taso da haukan shi da tashin hankalinsa da dan ya buga da gwamnatoci da yawa, su Abacha ne, su waye waye. To sai aka zo a lokacin, tun lokacin gwamnati ta so ɗaukan mataki kan Zakzaky, Malam Abubakar Gumi ya ce a'a, in aka ɗauki mataki da ƙarfin gwamnati a yanzu mutanensa za su yi tunanin yana kan gaskiya ne. Amma ya ce ku ban mu mu buga da shi ta fuskan karatu tukunna. Idan karatu ya yi karatu har za a waye gari mutane za su gane cewa wawa ne, dolo ne, bai san komai ba. An fahimta? To sai ga shi ba a yi hakan ba ma, Zakzaky yanzu labarin shi ya wuce. Haka ne? Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Sai muka ce domin yanzu bayan wannan, ni yanzu haka ma akwai message da yawa a wayana na wasu mutanen Abdul Jabbar. Wani ma ya kira sakatare jiya, wai suna son magana da ni. Na ce to ni ba ni da lokacin magana da su. A'a, in suna so mai magana su kira shi Kartagin, shi muke nema, ba su muke nema ba. An fahimta? Mu shi muke nema. Amma batun waya na yan ƙanana ƙanana a gefe, su ba ma a san su ba ma, ba labarin su ba komai, kuma karatu ma ba lalle ba ne sun yi. Ka zo kuma in baka nan a baka nan ba na ka bata min lokacin da zai research. Na ce ba ni da wannan lokacin. Shi Kartagin da ya ɗore musu ginde kan zagin sahaba annabi, shi muke so ya fito, in ya isa ya fito. An fahimta? To ala ayi hal, kowa ya ji labari ya kuma ji abubuwan da aka yanke kan wannan mutumi. Kuma kun sani ba so ɗaya ba so biyu ba mun yi karatu akan wa? A kansa ko? Bisa zagin sahabban annabi mun annabi. Wa yake nufi a nan? Sahabbai maƙiya ma'aiki wanda suka zalunci annabi. Yanzu duk duniya duk malaman da suka wuce sun kashe kwato ma annabi haƙi, shine yanzu a Kano zai kwato ma annabi sallallahu alaihi wasallam haƙi. Kai ka san wannan mutumin ya taɓu wallahi.
Suka zalunci ahalinsa, suka yi kuce-kuce addini, suka ɗora mu kan wani abu daban. Musulunci yana wani gu, muna wani gu. Kuma in gaske ne, me yasa suke gudun mu zauna da su, su kawo ɓatancin da suke faɗa?
Kai ka ce shi ke gudu, mu ke gudu yana bin mu. Wanda kafin ya faɗa cewa a zo a zauna, man faɗa ya fi so 10, amma ya ƙi karɓawa. Kuma wayannan matasan tsoronsa yake ji, tsoronsa yake ji. Yanzu wa yake hari yake so a yi zaman da shi? Shi ne Sheikh Abdul Wahab. Saboda ya san ya taɓu a wajen Sheikh Alkasim Hotoro, ya ji ba daɗi. To yanzu sai sa yake tsoron duk wani matashi da ya taso, ya san kansa na ci kamar wuta in dai akan karatu ne wajen kare sahabban annabi. To shi yasa yake tsoro duk wa'annan matasan da suke mishi tayi ya zo a zauna, yake tsoro a zaunan. A yanzu dattawa yake nema, kuma dattawan wanda ya fi renawa yake ganin da cinta shine Sheikh Abdul Wahab. To yanzu ana nan ai malam Asadu suna yawa da Sheikh Abdul Wahab maganan cewa gwamnati bata ba da dama a zo a zauna da shi. Muna nan muna jira, mu kanmu bashi muke bin wa, muke bin gwamnati ta ɗauko shi ta zo mu zauna. Amma mu abin da muka so, kafin a rufe masallacinsa, kafin a rufe islamiyoyinsa da makarantunsa, da an bari an gama baje shi a gidan ilimi, sannan sai a rufe masallacin, a rufe makarantar. Amma mutanen nan suna da'awar cewa an kasa. Yanzu ko yanzu waya na yanzu akwai message na wani dan ɗalibinsa, wai mun gaza wajen baje shi ta fuskan karatu, sai muka yi amfani da ƙarfin gwamnati. Wanda a hakikanin gaskiya ba haka ba ne. Matsalarsa, kamar yadda na faɗa satin da ya gabata a can masallacin, shine duk matsalar da ya ta koyi tattauna ta, idan an zo an masa raddi akai an warware matsalar, bai sake dawowa fa ta kanta, sai ya sake dira kan wata. To ya za a fahimci karatu a haka? Baya da za a fahimci addini haka ba.
Tunda in ka ce kaza, idan ka ce akwai hadisi wajen kaza, aka ce babu, sai ka dawo ka nuna inda yake, tunda an ce babu. Ba zai wannan ba. In ya ɗauko ta sai ya gudu ya je can wajen abin. Da wannan littafin nake so in wasu hujjoji da su. Wannan ɗan Fodiyo, Abdullahi Gwandu, akwai bayanai na jihadin ɗan Fodiyo da abubuwa cikin wannan littafin. Gashi nan, Tazyinul Waraqat ne, waƙe.
Yadda za a karanta hadisi, kowane surutu za ka yi a duniya, aya ce kawai ba za ka iya ja ba, hadisi ne kawai ba za ka iya kawowa daidai ba. Amma ka iya ɓatanci, har ka zagi Muslim, har ka zagi Bukhari, har ka faɗa musu bakaken magana, ka faɗa wa iyalan gidan Annabi ko sahabban Annabi bakaken magana, amma da an ce ja aya, wala yakadu yubin, jawo hadisi manzon Allah, la yakadu yubin, kawo sahihin tarihi, la yakadu yubin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim tawilu.
Kun ji abin da ya faɗa? Aya daidai ba zai iya kawowa ba, hadisi daidai ba zai iya kawowa ba, amma yana da bakin da zai zagi Sahih Bukhari, ya zagi Sahih Muslim, sannan ingantaccen tarihi wannan ya zauna ya ba da ita ba zai iya ba. Wannan ishara ne zuwa ga wannan zindikin. Akan abin da ya shafi masu zagin sahabbai, akwai bayani da wasu malamai suka yi kan abin da ya shafi zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutane masu zagin sahabbai sun kasu gida huɗu. Na farko akwai 'yan Shi'a, na biyu akwai Khawarij, na uku akwai Nawasib, na huɗu akwai Mu'tazila. Wayannan hudun gaba ɗayansu dangogi ne wanda suka sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaba. Idan ka ɗauki 'yan Shi'a, ita ce ɓangaren da Abdul Jabbar yake. Sun a da'awansu sun ce duk sahabban Annabi sun yi radda illa mutum uku ne suka rage. Duk sahabban Annabi sun yi radda bandawa mutane uku, cikin sun kawo Abi Zarril Gifari, amma duk sahabban Annabi sun yi radda. Idan wani zai zo ya faɗa ya ce duk sahabban Annabi sun yi radda banda mutane uku, me yake nufi cikin da'awar manzon Allah? Annabi ya yi nasara ko bai yi ba? Annabi ya koma duniya bai nasara ba. In dai har za a faɗa a ce duk sahabban Annabi sun yarda sai mutane uku, yana tabbatar da cewa da'awar da manzon Allah ya bai nasara bai koma zuwa ga Allah. Wannan shine firka ta Shi'a wajen cin mutuncin wa. Sai Khawarijawa, wanda su suna daga cikin masu zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Sayyidina Ali. Sannan Annawasib, su kuma suna kin Ahlul Baiti. Sannan sai Mu'tazila. Hujjojinsu na sukan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sukan ce ai an samu wasu sahabbai sun saba ma Allah subhanahu wataala, sun shiga cikin sabon Allah. Hujja ta biyu suka ce ba zai babban matsala kan adalcin sahabbai a ce sahabbai dukkansu udul ne, dukkansu adalai ne. Wannan maganan babu ita, saboda ba zai yiwu ba tunda ba a iya daidaita su akan, tunda ba za a iya daidaita su kan matsayi ba a ce wane ya fi wane, tunda ba za a iya daidaita su kan matsayi ba, ana kuma cewa wane ya fi wane, wane ya fi wane, kama a ce Abubakar ya fi wa, ya fi Umar, Umar ya fi Usman, Usman ya fi Ali. To tunda ana kawo irin wannan, to an kore adalar sahabbai, ba su da adala. Ina fata an gane. Dole idan ana so a samu adalarsu, dole kowa a daidaita shi, kowa matsayinsu ɗaya, duk sahabban Annabi matsayinsu ɗaya, wanda ko cikin mutane ma ba haka ba ne, bare kuma wa, bare cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, na huɗu, suka ce babu wani dalili da yake nuna cewa sahabban Annabi adilai ne, tunda an samu wasu cikinsu sun sha giya kamar yadda suke faɗa, an samu wasu cikinsu sun yi zina. To idan ka ɗauko wannan matsalan ko cikin bayanin, sai su je su ya fito cikin bayanin Usaimin, sai su ce ai ga Usaimin ya kawo cikin bayani ya ce an samu cikin sahabbai wasu sun sha giya. Sai ka tambaye su a wani lokacin, a farkon musulunci ko kuma a ƙarshen musulunci? Tunda a ƙarshen musulunci ba a hana, a farkon musulunci ba a hana shan giya ba, sai da aka zo aka dinga bi wato ainihin a hankali a hankali, sannan aka zo aka hawa nawa. To wani sai ya je ruwaito hadisi cewa wani sahabi ya sha giya, sai ce to ya za a ce wa'innan adalai ne, gashi sun sha giya? Sai ka tambaye shi a wani lokacin shi ka sha giya.
Kaga a nan yana daga cikin maganganunsu. Sannan maganansu na gaba, fadawa cikin sabon Allah da suka yi, shine wannan magana na shan giya kenan. To idan ka ɗauko wannan, sai mu ce sahabbai ai ba ma'asumai ba ne, amma adalai ne. Suna yin daidai, suna yin wa? Suna yin kuskure, amma daidan su yarin jayewa kuskurensu. Dan bambanci, misalin wanda yake zuwa ya ɗauko rikicin sahabbai ko rikicin abin da ya faru cikin gidan manzon Allah ya zo yana yadawa, bai da bambanci da wanda ya je ga baban shi da baban shi suna rigima, ya ɗauko ya zo majalisa yana faɗa. In dai ba za ka iya zuwa ka ɗauko yanzu shi Abdul Jabbar da yake wannan iskancin, ya ɗauko wasu hadisan ya ce kaza ya faru da sahabbai, kaza ya faru, don haka wannan yana tabbatar da ba adalai ba ne. Kun taɓa ji ya ɗauko rikicin baban shi da maman shi ya fito da shi? Ko zai ce mana ba sa rikici ne, su mala'iku ne, ba sa su ma'asumai ne? Ina fata an gane wannan abin. Cikin su fa akwai wanda suka faɗa kwanan nan, sauti ne wanda babu lokacin buga sautin, suka ce su a wajensa Abdul Jabbar ya fi Abubakar, ya fi Umar. Da suka ga abin zai tashi, sai suka ɗauko karatun suka ce wasu ba su da alaƙa da wa'annan mutanen. Idan su sun faɗi wannan maganan, ko da bai umarce su sun faɗa ba, me yasa ba su faɗa sun ce Abdul Jabbar ya fi musu Nasiru Kabara ba? Saboda ya nuna masa kiman wa? Kiman mahaifinsa. Inda ya nuna masa kiman wa'annan sabon, baya da za a fito su irin wa'annan maganganun. Idan kuka duba wannan kenan. Sannan sahabban nan da suke magana, yake magana ba zai yiwu ba, tun da dole a daidaita su a matsayi ɗaya, ba zai yiwu a ce wane ya fi wane ba. Shi kanshi Allah sai da ya kawo labari cikin Suratul Abdi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa malakum Allah tunfiqu fi sabilillahi, sai ce walillahi me mirasu samawati wal ard, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatal. Sai Allah ya ce ulaika mi a'azamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu. Sai Allah ya ce mai wa kullam wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce ba zai yiwu daidai da wanda a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ciyar da abinci, ya ciyar da dukiyansa kafin a buɗe Makka ba, da wanda ya ciyar baya an buɗe Makka. Allah ya ce ba zai yiwu ladan su ya zama daidai ba. Sai Allah ya ce ula'ika a'azamu darajatan, wa'annan da suka ba da dukiyansu kafin a buɗe Maka sun fi daraja minal lazina anfaqu min ba'di, bayan an buɗe Maka, wa qatalu, sanan suka yi jihadi. Allah sai ya ce wa kullum me wa'adallahu al-husna, dukkan su Allah ya musu alƙawari na kyautatawa a gare su. Kaga a wannan aya ya tabbatar da wasu sahabban na iya fin wasu. Ina fata an gane. Sannan a inda suka ce ba inda aka samu dalili da yake nuna cewa sahabbai dukkaninsu adalai ne, wannan bai tabbatar da haka, domin ko su annabawan ma akan batun daidaita su, annabawan ma wasu sun fi wasu, tunda ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, ko tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, sai ce minhum me man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum li ba'din darajat. Ko Allah yake cewa wa'innan manzanni Allah ya fifita wasu akan wasu. Allah ya ce daga cikinsu akwai wanda ya magana da Allah, shine Annabi Musa, wa kallama Allah mai Musa takalima. Haka Allah ya daga darajarsa kan darajar wasu. Sannan sahabbai su ma wasu darajar su yana saman da darajar wa? Yana saman darajar wasu. An gane ai. Sannan akwai ayan da Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, sai ce minhu ayatun muhkamatu hunna umul kitab. Wanda yana magana akan wanda suke bin mutashabi, ba sa ba to ainihin bin muhkam. Ina fata an gane wannan abin da kyau. To me suke nufi wajen kan sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa ku lura, duk mutumin da yake so ya rushe addinin musulunci, babban harinsa shine ya rushe Sahih Bukhari. Sannan idan yana so ya rushe addinin musulunci, yakan hari ɗaya daga cikin sahabbai kamar Abu Huraira. Domin Abu Huraira kowane ɗan shi'a ba wanda yake hari irinsa, domin mutumin nan shi ma ya hari shi. Sannan abin da yasa suke harin Abu Huraira, saboda Abu Huraira yana daga cikin wanda ya fi kowa ruwaitan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda zai wuya ka je ka buɗe cikin littafai irin su Riyadus Salihin ta ibada ko Bulugul Maram ko Muwadda ko Umdatul Ahkam ka tadda babu hadisin Abu Huraira ciki. Kaga idan suka rushe shi, to sun rushe me? Sun rushe addini. Kuma ya za a yi wa'annan sahabban da suka ɗauko addini suka kawo mana, sannan ka zo ka faɗa, ka zo ka ce wa'annan mutanen banza ne, Allah ya baka? A baya fa za ka je ka samu lokacin da Annabi ya rasu, sahabban Annabi sun watsa a duniya. Wahalan da aka sha wajen haɗa wannan ilimin ta hadisan Annabi wahala ne wanda ba za ka iya ƙidaya shi ba.
Domin wani zai iya tafiya kilomita nawa a ƙafa zai je don ya samu hadisi ƙwaya ɗaya na manzon Allah, ya je ya dawo. Sannan kai dan iska ne, kai zindiki ne, ka zo ka zauna wayannan sahabban da suka zo suka yi wannan aikin, ka zo ka ce duk 'yan iska ne. Wa'innan hadisan da aka tattara su ake addini da su sun gama wancan wahalan, ka zo ka zauna dare ɗaya ka rushe wannan hadisin. Allah ya baka, Allah ya baka. Saboda Allah fa jama'a, wa'inda suka ɗauko hadisin nan bancin su wala da dan mu maguzawa ne. Sannan zai gaya mana cewa ya fi ɗan Fodiyo fahimtar addini ne. Shi duk duniya da yake faɗin cewa wai ya gano cewa akwai barna cikin littafan addinin nan da muke yi, duk wa'innan malaman da suka wuce duk ba su gano ba, shi kaɗai ne a jihar Kano ya gano. Eh, kuma ya mahaifinsa bai gano ba. Ka duba wannan littafin Tazyinul Waraqat ne, sai da ɗan Fodiyo ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kawo cikin baitinsa yake cewa rijalillahi ansarur rasul huwa dirgam summa humu shibulu. Kaga sahabban manzon Allah mazaje ne, sannan mataimaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Huwa dirgam, shi annabi zaki ne, summa humume summa humu shibulu, sannan sauran sahabbai ƙananan zakuna ne. Walahum shubulun na'ibuna manabahu, su sahabbai su ne ke tsayawa makofin manzon Allah in babu manzon Allah. Sannan ka zo dare guda ka zo ka ce wa'annan sahabban duk mutanen banza ne. Har yana faɗi cikin odiyon na so in kunna muku cewa wai akwai wa'inda suke ƙaryata junansu irin sahabbai, akwai wa'inda suke ƙaryata junansu irin sahabbai. Me suke nufi kan Zakzaky a ƙasar nan? Bai kushe ɗan Fodiyo ba, kuma bai kushe jihadin ɗan Fodiyo ba. Har fin suka yi domin tabbatar da cewa ɗan Fodiyo ya yi jihadi a ƙasar nan. Zakzaky ya yi wannan. Sannan kai ka zo dare guda wai ka ce wai kai aiki kake yi, ka zo ka ce ko Ibn Hajar ko Ibn Taimiyya ko Bin Baz, duk cikinsu ba wanda ya isa ya zauna da su. Amma Alƙasin Hotoro ya zauna da kai, ka sha ruwa da hannun hagu saboda tsananin wahala, fanka ga fanka, amma wallahi goge zufa yake yi. Ya za ya yarda ya sake zama da wayannan matasan? Saboda haka mu saƙonmu da muke aikawa zuwa ga gwamnatin Kano, akwai fa sauran aiki ƙwaya ɗaya, akwai sauran wa aiki guda ɗaya. Muna roƙon gwamnatin Kano dan alfarman manzan Allah, mutumin nan da yake cika baki cewa an masa rashin adalci, an ƙi a kira shi ya zo ya zauna da mu. Da muna roƙon gwamnatin Kano dan Allah ta buɗe wannan kofan a zo a zama dai a datsa bakin tsanya a huta. Wayannan maganganun da suke mu huta da su. Dan ina gaya muku wannan maganan, billahi lazi bancin Allah ya taimaka gwamnatin Kano ta ɗau wannan matakin, na rantse da Allah kaɗan kwana kaɗan ya rage a ɓarke da yaƙi a jihar Kano. Kai baka sani ba. Ina da odiyon wani malami a nan, ɗaya daga cikin malamanmu na sunna, a masallacin Malam Ja'far, da ya fusata ya ce kowa ya je ya shirya makaman da zai fito da shi, za a sa rana. Abin da ya faɗa kenan. Sannan kuna da labarin cewa akwai wasu ta ɓangaren ma 'yan ɗariƙar Kadiriya tuni sun shirya za su fito su yaƙi wannan mutumin, tun da gwamnati ta kasa ɗaukar mataki. Me zai faru? Abin da nake so, wannan shine karo na farko a Najeriya da aka kashe wuta tun kafin ta kama. Saboda saƙon da nake so in sara nan, mutumin nan in ba ku sani ba, ni abin da na fahimta sannan abin da na realizing kan matsalarsa, akwai 'yan ƙungiyan bazata tare da shi. Akwai 'yan ƙungiyan bazata tare da mutumin nan. Me ya faɗa? Bayan ya fara ruguje hadisan manzo Allah, faɗa ya cewa kiristoci sun fara yaba masa, hatta kiristoci sun yaba mashi kai aikin da yake. Idan kaga arne ya raba maka kana aiki, ya ga zaka rushewa musulunci baki ɗaya. Abin mamaki, mutumin nan da ya tashi ɗauko wai abin da yake faɗi, kuma yadda kuke ji yana faɗi a wannan cewa wai har makiya addini ne suke zagin addini, shi yasa yake ƙoƙari ya kare addini. Wa'inda fa yake ɗaukowa shi yayi sharhin hadisan manzo Allah da su. Na kunna sautin a can masallacin da turanci yana bayani kan hadisan irin yadda Abdul yake bayani. Shi mutumin nan ko Allah bai yarda da shi ba. Kuma yana daga cikin mutumin da ya shahara, na manta sunansa, ya shahara wajen sukan Bukhari da Muslim, kuma arni ne, ga cross a wuyansa. Amma Abdul Jabbar shi yake ɗauko maganganunsa yana mutane hujja da shi, yana cewa ga arni ya faɗa kaza, ya faɗa kaza. Shin yanzu da sharhinsa za mu yadda ko da sharhin malaman musulunci?
Da sharhin sa za mu yadda ko da sharhin malaman musulunci? Abin da ya so ya faru shine a jihar Kano an so a sake kafa sabon ƙungiyar ta'addanci ne a jihar Kano, Allah ya kare. Kuma ina gaya muku, idan gwamnati ba ta yi ƙoƙari ba kan matsaloli irin na addini, ba ta shiga, tana shiga, tana ruwa tana tsaki. Na rantse da Allah, in ta'addanci ya zo a Najeriya sai ta kashe mutane gaba ɗaya, ta rusa arewa baki ɗaya. Saboda abin da ya faru ne na kuskuren da suka yi a Boko Haram, shi aka so a maimaita a jihar Kano, Allah ya kare. Wanda da tuna an yi haka da Boko Haram da kai yanzu ba. Suka taso madadin malamai da suka san harkan, suka san abin, a kira su su shiga harkan, sai aka rabu da malamai, sai aka zo aka ce za a amfani da ƙarfin bindiga a gama da su. Yau gashi har yau ƙarfin bindigan bai kare ba. Shekaru wajen 10 ana yaƙi da mutanen nan, har yanzu ba a gama da su ba. Gani suke cewa ana yankansu ne kan suna kan gaskiya. Yau an waye gari wa'annan 'yan Boko Haram ɗin da suka fito, mahaddata Qur'ani ba haddata hadisan manzo Allah, kakaf an kashe su. Yau Kiristoci sun sa rigan Boko Haram suna kashe musulmai. Me kake zata zai faru idan wannan abin ya faru a jihar Kano? Idan mutumin nan aka bashi abin da ya ga dama, me kake zaton zai sake faruwa? Irin abin da ya faru a Maiduguri shi zai sake faruwa wa a jihar Kano. Dan da zaran an fito an yi bige-bige, an yi kashe-kashe, shike nan wasu za su balle su je su kafa sabuwar ƙungiya, su ce su ne masu kare musulunci, su ci gaba da kashe ku suna muku yankan kubewa. Shi ne abin da ake so a yi. To irin abin da ke faruwa kenan, dole malamai su shiga cikin lamari, kuma dole gwamnati ta ɗauki nauyin malamai kan magance matsaloli irin wannan. Albani, Allah ya gafarta masa, ba yadda bai yi ba kan ƙungiyar Boko Haram. Ya ce na san sirrinsu kuma na san kaza. Har tsabagen maganganun da Albani yake yi lokacin, kakaf gwamnatin Najeriya sai da ta hana malamai ma magana akan abin da ya shafi Boko Haram, saboda ba gaskiya take so ba. Albani sai da ya magana, aka zo aka dasa mishi sharri, aka ja a kulle shi a prison. Miliyan nawa ya belin kansa? Miliyan nawa ya belin kansa a wannan lokacin? Yau ga matsalar nan ta ci ta ci ta cinya, wanda da tun lokacin nan Albani cewa lokacin da za a kashe Muhammad Yusuf, da za a kai shi a kashe shi, ya ce na yi ƙoƙari mai waya a lokacin da mataimakin gwamnan jihar Borno, kafin su dawo an kashe shi. Ya ce da ba ku kashe shi ba, da zama da shi aka yi tukunna live, aka yi tattauna, aka gama bajan ƙarerayinsa, daga nan shikenan sai a zo da abin da za a masa masa, da duk wannan abin bai faru ba. Amma sai aka bar su aka ci gaba da wannan. Yau aka waye gari suna ganin kan gaskiya suke. Yau ga makiya addini sun sa rigan abin suna yakan musulmai.